Halle gele bo holla. Aisha! Aisha! Aisha!
Na ji daɗin lafazin da kin mini.
Mun sani haka yake, mun gani.
Girgiza, girgiza miyo rawa.
Mun sani haka yake.
Ni dai ka san abin da nake so, dan Allah idan mutumin ya zo, ka faɗa mashi ni wallahi so nake a ɗan buɗe mu ko da gurin ɗinki ne.
Wajen ɗinki? So what's the big deal about that?
Ko?
Yanzu abin da za a yi, ki manta. Zan sa ya buɗe miki. Amma dai baki za ki ringa ɗinki ba ko?
No, zan zuba ma'aikata ne kawai, ka san ni big madam ce, sai dai kawai na je na fito su ne dai.
A ce matar big boys kuma tana ɗinki, kin ga ai ba girma.
To ni yanzu ita idan aka buɗe mata gurin ɗinki, ni kuma me za a buɗe?
Anything. Anything. Duk abin da ke so a duniyar nan zan yi miki. So you have the choice. Ke za ki ce ga abin da ke so. Ko ba ka ba ne?
Wallahi ni boutique nake so.
Good. Shikenan, an gama, ba dai boutique ke so ba. Amma kuma sannan bari miki wani alƙawari. I promise you it's going to be the best boutique in town.
Allah. Oh, you ready?
Kya ce ni na gaya miki. To amma darling, idan aka buɗe miki boutique, wani suna ke so mu sa masa?
To me za a sa miki?
A ne kawai. Za mu ba shi wani special suna ya sa.
Ai wannan ma special.
Abin da za mu yi, bari mu ga, let me think. Yawwa, good. Na samo suna, za mu kira shi da Unique Boutique.
Unique.
Kinga my boutique is unique, my girl is unique, my life is unique. To kiki haƙuri. The moment idan Sani ya dawo, zan gaya masa ya buɗe miki wannan wajen ɗinki. Yanzu ma dai abin da nake planning, ina jiran Abba ya dawo. Or if all my guys are in town, abin da za mu yi shine we are taking you girls, za mu fita da ku mu je Dubai a ɗan sha iska.
Dubai? Yau daɗi.
Oh God, mun gode, thank you very much.
Allah sarki, wallahi mun gode.
Anything, anything. That's my girl. Don't worry, don't worry. Ai dole ne mu je mu ɗan sha iska. From there on kuma sai ki ɗan siyo kayan.
Salamu alaikum. Sannu. Yaya Ladi, ana zaune? Sannu. Yaya Ladi. Wani abu ne yake damuna, yake ɗaure min kai. Sai na ga ko duk duniya babu wanda zan tara in faɗawa face ke, tunda ke ce maƙociyata. Yaya Ladi, abin da Alhaji yake min yanzu na kasa gane kansa, kin san dalilin?
Dakata, dakata, dakata. Idan baki manta ba, daman na gaya miki. Nan kika zo nan kika same ni kika dinga min rashin kunya da rashin mutunci a nan. Na rabu da ke. To idan baki manta ba, na yi wani magana, na ce miki bulala da aka miki uwar gida tana nan a rataye, wata rana da ita za a tafi amarya. Kika ce ke karkar karkar ke ba haka ba. Kika saka sani rashin kunya ba wacce baki min ba a cikin gidan nan. Na ce to shi kenan. To bari in gaya miki. Duk a iya san da Alhaji ya nuna miki, ƙarya ne ya kama kafar dama. Saboda tun ina ƴar ƙarama Alhaji yake nema na. Har ne makaranta ta ne na gama, har ya zo ya aure ni. Kuma har gobe Alhaji bai fasa sona ba saboda Da biyayya ine masa daidai gwargwado. Da ya zo ya auro ki. Kika so ki hura min wuta a cikin gidan, wato ni Alhaji ya juya min baya. To da ki Allah Ubangiji ya ji Alhaji dan halak bai juya baya ba, kika gama kuka, kika gama wane ne. Ina nan na sa miki ido.
Ki haƙuri.
To kin gaya miki wata magana, abin da yasa Alhaji yake miki haka ba wani abu ba ne. To Alhaji kishi ya zai miki.
Aure!
Kuma idan aka yi wannan satin aka kawo wannan, wani satin ma kuma kawo ta za a yi. Saboda haka
Ya Ladi, me kike faɗa min ne ban gane ba.
To bari in ganar da ke tukuna. Hakuri zaki yadda ni haƙuri da aka kawo min ki haka ke ma an kawo wata ki haƙuri.
To, ni dai ina so dan Allah ki riƙe min amana, kin ji? Dan Allah, dan Annabi, mu haɗa kanmu. Dan Allah, dan Annabi.
Allah ya haɗa Allah ya haɗa kawunan kuma idan kin yarda shi ke.
Kan To.
Ita ma wacce ki ba zan nuna mata hanyar banza ba, dole nuna mata hanyar nuna mata gaskiya kuma zan nuna.
A'a, kan mu kula wacce, mu haɗa kanmu ki haƙuri.
A'a, ai ba zai yi ba, ai kuma girma na ya zube a gurin ki. Ai ni ce babba a cikin gidan nan, Alhaji ma ba zai ji daɗi ba idan na ware ki. Ko wacce zai kawo cikin gidan nan ina nan ina tattare ki, kuma in haihuwa ku in na haɗa na tattare ku na rungume ku gabaki ɗaya ɗin nawa ne.
Haka abin yake?
A'a to kuma
To, ki yi haƙuri da Allah bai kyawa.
ki sani.
Dan Allah rai da ki zo mu ji tunda a ɗaki na yake.
Yes. Wannan shi ne saman gidan. So, wannan gidan ne na ɗan lokaci kaɗan nake so in zauna a cikin iyali kafin yi aure. Kin gane?
Ban gane ba, kamar yaya?
Na nufin ina so za mu haɗu mu kitchen ne. Kin gane? Zan yi domin falo. Kin gane? Akwai kitchen, akwai falo guda uku daga cikin
To kuma kai yanzu wa kake ganin ta dace ka aura ka ajiye ta a cikin gidan nan? A naka tunanin.
To ga nan dai. Ina nan ina ta zage-zage.
Ka gani? Ni ko da zan baka shawara. Saboda ka san mace da ta dace da gidan nan ya kamata ta zama yar gayu kuma mai tsafta, wacce ta san me take, wacce ta san darajar kayan cikin gidan.
Allah. ‘Yar dogo-doguwa?
Allah kuwa, yar doguwa, yar fara mai kyau.
‘Yar fara-fara? Ya hankali ku saboda tiles na they are very slippery. Za ki iya. To abin da yasa aka yi shi haka saboda a samu ventilation.
Sannan gurin?
Eh, so akwai muje za ka ki. So shi ne. So ake ne.
Yanzu tsaya, yanzu kuma duk nan gidan kai kaɗai ne za ka zauna ba?
Na ga miki wannan shine na dan fara zan ɗan samu dai kamar wata 6 akwai babban da nake yi.
Gaskiya dai ina da shawara akan gidan nan.
Allah ko?
Allah.
Sai mu zauna. Wannan faɗan ƙarfi ne ba wani abu ne.
Allah.
Wannan ba ma damu da shi. Lafiya lau, akwai mai yake.
Gaskiya ne.
Ya gari?
Lafiya lau. To, labari na ji kawai ina zaune na ji labari mara daɗi an ce wai yarinya ta rasu ko?
Wallahi ta rasu.
To Allah ya ji kanta.
Amin.
To dama abin da yake tafe da ni zuwa ne na ji ba'asi. Kawai dai an ce mana ta rasu amma kuma mu ba mu san dalilin rasuwar ba, ba wani bayani haka.
Eh, abin da ya sa rasuwar ta shi ya sa muka ce ta rasu.
Eh, a nasa ta rasu ai, amma kowace rasuwa akwai sanadi ai. To mu mu san sanadin ba.
Eh, Allah ne ta mutu kan.
Mu dai kaga abin da ya tafi da ni ma da na zo na tambaye ka kuma sai kawai abu ya ban mamaki da na zo sai na ga duk rayuwarka ta canja.
Eh.
Ga gida, ga motoci, ga kowa da kowa sai ma da aka
Wai tsaya, kana nufin 50,000 da ta kawo min shi na jajari ya zama wannan? In 50,000 ɗinka ne sai in biya ka, in kuma wani abu kake nufi ka faɗa.
A dubu hamsin ba ta dama da ta ayo abu da nake nufi ai ka sani sani.
To in ma shi ne ka sani matata ce, ni ne nake da gadonta.
To idan ma kaka ce ai kuma uwa ta ce.
Na farko kenan, eh, bari in gaya ma. In kuma ba haka ba ne kake nufi?
Ayo a bayyane yake ai. 50,000 ne da ka kai maka wahala. Mu kuma muka ba ta muka ce ta kawo maka. Wannan arzikin a ina ka same shi?
To ina ka ajiye kuma da ikon Allah, dare ɗaya Allah kan yi bature.
Eh, na yarda da wannan. Amma wannan arzikin naka dai a lokaci ɗaya Kai, akwai tambaya.
Kai, kaga, kaga, tsaya. Da ina wani koye koye sunan ka ina kai Salisu. Da Allah ta cika fito da Allah. Da Allah ta cika fito da Allah.
Ai ba faɗa na zo.
Eh, na ji, fita da Allah. In talauci ya dame ka, ka faɗa an san abin da zan maka. Amma kada ka tsaya ka wani biyo ta wani abin nan ka wani sa ka kamar wannan.
To shi kenan.
Kamar da wani ka Na ji, mu je.
Allah ba ka. Amma magana ba ta mutu ba.
In kana da talauci ne, in kana da wata buƙata ka faɗa ai maka.
A'a, Allah ya sauke arziki.
To mu je dan billahi zai karni kan da ci abinci.
Amma To Allah ya baka.
To mu je. Banda ina banda darajar kanwarka, billahi lazi da sai kai da ke wallahi. Billahi da sai kai da ke ka saba. Har talauci ya kawo daga kauye aka zo ga mu cewa wani abin nan. Munafiki. To ka zo ka ƙwace gidan ka kawo kanwarka. Ka zo ka ƙwace gidan ka kai mata. Ko kuma ko kana in 50,000 ɗinka ne ka zo karɓa. Wala tsino 50,000.
Ni kawai wata shawara ne da na zo baka, na san kuma na tabbata in na gaya maka za ka karɓe. Saboda magana ce mai amfani kuma mai daɗi wacce kuma na tabbata ita kake jira ta ji.
Ki faɗa mana, ba mana. Ni kin san matsala ta ce ne.
To gaskiya dai to shikenan, yanzu da ba wani abu ne, kawai dai gani na yi ya kamata na aure ka.
To ke kuwa me yasa kike so ki aure ni?
Saboda irin na ga matarka ta mutu, so kana zaune kai kaɗai, kuma na ga baka tunanin kai aure, so shine na ce na san kana buƙatar wata a kusa da kai ko don ta dinga ɗauke maka kewa, kuma irin na ga gidanka ya dace da in zauna a ciki da sauransu.
To, wannan ba wani abu. Ni ma ina son ki kuma can go ahead with the marriage. Na yarda da ke.
Na gode.
So abin da za a yi, akwai ina da office a nan cikin gida. So zan shiga in ɗauko checkbook, zan rubuta miki kamar 5 million. A je a fara ɗan siyayya na biki.
Hey, anybody home? Hey, hey.
Big man!
Sani big boy, to ya ne? What is happening?
Phantom!
Hey. Okay, look at this one.
This is
Daga haɗa ki da mutum kuma bikin kakare masa kin liƙe. What is happening? Me yake faruwa ne?
So we are talking about marriage. Wancan aure muke yi.
Marriage? This girl is lucky. Oh, to.
Mu ayan ka duba ita ma yarinyar, in ka duba za ga ai jininta na kiya ne, ba na rali ba ne.
Ana gani standard ce kuma ai.
Eh, ai shi ne.
Wow.
Okay, dala ki dan excuse me, zan ɗan yi abin nan.
To shikenan. Sai kun dawo.
Eh, talk to me.
Shikenan. Sai an jima.
To, bye bye. Wai zo mana. Ka san wani abu ne? Ah, muna da meeting this night. So kafo ya ce din na gaya muku. Ina jin wani abu ne ya taso da ya don't know.
To, ba dai wani, we are not hinting on the
A'a, babu, babu, babu. Na san dai ba wani matsala ba ne dai.
Wannan yarinyar ina ganin zan aure ta.
Kai, are you serious?
Yeah, not. Menene?
To, ka gane dai irin ta yi qualify duk irin wani standard, wasu abubuwa da ake nema dai na irin standard mata da zaka ɗan yi flashing da su a gari dai ta haɗa. Amma kuma remember yarinyar nan fa ka san ta ɗan yi rawa ba ni ma dai za ka iya.
Yarinya ce ka dai gane dai wallahi. Ka san sometimes na that make I just dey bring problem.
Na sani, na sani.
Eh wallahi, hannu ya makale. To abin da nake so banda wannan, ina so za a sarauta.
Wato ka gane in daɗi yawa mutum ma to sarauta daɗi ne mai yawa, me kuma sarauta me za ka iya?
To ai ka san mu ba siyasa ba ne. Ba na son ƙananan yara su raina mu.
Amma.
Ba gaskiya is good, ni ma na ji shawarar ka ta yi, kuma zai dan buka mutum respect. Yalla bai. See this guy.
Yawa, to saboda to mu ba siyasa za mu shiga.
To.
Wani ihu da wani mutane.
Ba matsala, na san.
Siyasa yau za a baka ma ka hau gwamna.
Na san wata.
Amma wannan at least dai.
So ka manta da meeting ɗin nan ne.
Wannan ba wani
This night. Hey.
In gaya maka dama shine na ce kawai gwara tun da ɗumi ta kasa wani na samu, wani yaro ne mai tashin kuɗi. In gaya maka yana da bala'in kuɗi. Jiya da ya kai ni gidansa na gani, ni fa da ƙyar na iya bacci saboda kawai tunanin kyan gidan nan. Shine kawai na ga ya kamata in zo in gaya maka, don kawai so nake nufi wannan gayan na aure shi. Na aure shi, wannan dukiyar tun da shi dan fa wannan ne, ni zan mai fa one time.
Shi kenan.
Duk sai na kwashe duk abin da ya mallaka in ya so bayan na aure shi.
To kin ga shawara. Ki samu duk abin da kika sani cewar yana da shi, ki sa ido ki gano me yake da shi. Na farko, na biyu ki ce ya buɗe miki account, na uku ya baki kuɗi ki business center, na huɗu ki shopping, na biyar ki ce zaki buɗe supermarket, zaki buɗe gurin salon. Duk abin da kika sani mata suna yi, ki ce ya baki kuɗi, tunda yana son ki zai baki, kuma ke da ki aure shi.
Dama.
Ki dinga ansowa kina buɗe account duk sati, ki sa kuɗi a cikin account ɗinki. Kar kuma ki buɗe account ɗin da sunanki.
A dama.
Kar ki buɗe account ɗin da sunanki, ki buɗe da sunana.
A'a, dai a'a, ba da sunan ka dai, na san yadda za a yi.
To shikenan. Amma fa kar ki yadda ya gane wannan shirin namu.
A'a.
Kar ki yadda ya gane.
Sai ka ce ba ni ba. Ka manta ni?
Sinadari babban haske.
Sinadari babban haske.
Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske.
Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske. Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske. Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske.
Abokanai masu girma.
Sinadaran haske, sannan ku barka da himma. Sinadaran haske.
Kuna kun ƙara kima.
Sinadaran haske, jin daɗi kawo da nadama. Sinadaran haske.
Cikin mu ba mai zilama.
Mun gane.
Mun yi fari duka mun haska, farin ciki na ran kowa.
Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske. Yau duniya ta yi daɗi, sinadaran haske.
Duka muna da nishaɗi.
Sinadaran haske, shana kafin mu faɗi. Sinadaran haske.
Harshe mu lasa mu tanɗe.
Sinadaran haske, harka ta hutu da daɗi. Mun gane, komi da mun yo daidai ne a rayuwa rigar kowa. Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske.
Yau rayuwa sai da mata.
Sinadaran haske, a warwasa sai da mota. Sinadaran haske.
Tuntuni mun ba su rata.
Sinadaran haske, kyalan harka ta kota. Sinadaran haske.
Taho taho zo mu huta.
Mun gane.
Ke na gani yau la shakka a rayuwa mun ɗarkowa.
Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado duka mun haska, sinadari babban haske. Farin jini sai mai baiwa, sinadaran haske.
Shi ne ake kai wa wawa.
Sinadaran haske, a aika tafi da kowa. Sinadaran haske.
Mai mu sai mai adawa.
Sinadaran haske, da bani so ban da rowa. Mun gane, a wurin nan na zarce, na zarce dukkanin kowa. Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce, mun yi ado
Taho kyalawawa he, yani da ke min yi rinjaye.
Jalo mu je kyala wawaye, ka san da ni kyala kowaye.
Ƙauna da ke na iya zonan muje gimbiya ke ce tawa aiko ni na ne.
Kina da wata kima ko daraja fiye da na iyayenki? Kin riga kin rena ni, ba ni daraja a idan kike ne. Gashi Jamila ƴata ce, kai kuma yaron kirki ne. Ba na so ta lalata maka rayuwarka.
Baby, baby, na gimbiya zonan sahiba yaki yaki barausaya la la ya ha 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 oh.
La ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Idan na je zan sallah da ɗauro Allah.
Allah Allah.
Na tabi ikamar sallah ya da sabon falala.
Allah Allah.
Na roƙi sarki Allah dan ya yayi matsala ya bar mu da soyayya ta habibu Rasulullah.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Abin nan namu mai yiwuwa ne ko a'a?
Wallahi ki daina min sharri, Allah ki daina min sharri.
Wallahi sai kina ma.
Tafi na so za na shige domin kana yo hange. Allah Allah. Ilimi idan ya yage shi ne yake sa waige. Allah Allah. Alhamdulillah dace da mu ake yin kwatance. Ka zama hijabina mu riƙe bautar Allah. Subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah.
Yeah.
Kai, I wallahi very interesting.
Irin yadda akwai wani abu da ban gaya miki ba. Wannan hotel ɗin da aka yi dinner ɗin nan. Kin san na yi? Ai kawai saboda fatin da za a yi dinner ɗin nan na sa aka yi speeding ɗinsa.
Dan Allah naka ne?
Awo.
Da wannan swimming pool da ke gani da duk wannan da duk abin da kika gani, an yi ne within 14 days. Ai wato Aisha! Aisha!
Ya ina
Allah dan Allah ka ƙyale ni malam, ya za mu riƙa wahalar banza ne mu zuba kuɗin mu mu sadaukar da rayuwar mu shekara nan muna wannan harka, shikenan kawai sai abin mu sai ka ce yin iska.
Bai kamata kana ɗaga hankalinka sosai ba.
Dan me ba ka tada hankalinka ba? Wannan mun kawai cutar mu ake yi.
Look, wannan al'amari da ke ganin sa, kuɗi muna da su a ƙasa. Nawa muka tara tun da muka shiga wannan harka? Muna da kuɗi mun same su.
Dan me ku ba zan tada hankalina ba? Kana ga yaron nan kwanan nan bai zo Sani. Ci gidajen da yake gina ya mafi naka. Kuma ba laifin kowa wani, laifin oga ne. Ya sa a kaka mun an kai kona kayan sai ce gun gwamnati ta ba mu kuɗin mu. Shikenan kawai.
Ka manta da Sani, abin da muke da shi mun riga da mun samu mun kafu. Ka gane? Saboda ka wannan kar ya ɗaga ma hankali ya kiɗi maka.
Wannan laifin oga ne kawai.
Abin da kake da shi ɗin nan at least da ya ishe ka kaɗan wasu abubuwa.
Kai da sake mu tafi wurin oga. Allah da sake zo mu je.
Mu ji wasan kenan ma mu je.
Sannu. Ya jikinka?
Sauki.
Wai me ya faru ne dan lokacin da baka da lafiya na ji kana kiran Aisha Aisha?
Ni abin
Me ya faru?
sun daga gani kamar matata nake gani.
Matarka?
Tana nan bai
Ba wanda ya mutu ai ya riga ya mutu. To wannan ba wani abu ba ne, kawai ina ga ko dan ka sa ta a ranka ne shi yasa, amma ba wani abu ba ne. Ko kuma anya sanda ta zo mutuwa ba wani abu zai faru.
A ita nake gani. Kamar matata.
Me ya faru? Ko ni ma kamar nake ma da ita?
Samun ruwa da Allah shi.
Gashi nan kai ya fi waye. To za a kan mai uwa da wabi.
To kamar ya fa?
Yadda za a kawo mu fasa kwai ta kwaɓe.
Kai? Za ka fito na asiri fa kace.
Allah kan mai uwa da wabi za a yi. Allah wallahi.
Ba ka tunani in ka tona asiri abin zai kwaɓe ha da mu a ciki?
To ta kwaɓe mun sai me? Dama mu mun shiga da daka ne, ba wai ai dama mun san za ta kwaɓe din, mun tanaji wannan din. Dan me aka cika tanaji dan gobe? Tony an kai shi America, Braza an kai shi Ingila, wannan ya tafi Germany. Mu yan iska ne kenan mu ta zama a ƙasar baƙaƙe. Dan me muke? Ai dan mu fasa ne muke yi, ba wai dan kawai mu zauna mu ci kuɗin a nan ba.
To kaga abin da nake so da ka gane ba wai kwaɓa abin za a yi ba. Abin da nake so wa'annan kuɗaɗen in suka fito mu ma sai mu kasa da su. Ka gane ai.
Ba fa zan haƙura ba. Bari in gaya maka gaskiya.
Zance haƙuri babu.
Gaskiya zan gaya maka, daga nan SS office kawai. Ka san dai mun san mutane. Sai in je SS office in tona asirin mu kawai zo duk a yayi mai a tafi. Ka karar da iyalinka kuma kanka za ta da yanzu in ba kai da gaske ba.
Ko?
Dole ne ai ka sani mu sha kwanyar ka kai ma. Sai kawai mu tsaya mu yi iska ne. Saboda ka ƙyale ni kawai jin samu hukuma shi in je SS kawai office.
A kaga dan abin da nake so da kai ba haka za a yi.
Allah wallahi. To ya za a yi?
Yanzu dai mu bari dai mu dan haƙura ɗin wa'annan kuɗin in suka fito, ka gane? Mu ma sai mu kife kawai. Ka gane ai.
Yawwa, ku nake nema da.
Ya.
Ha ha, ai ni gaisuwan ma bai kamata ma a ce na gaisa da.
To ya aka yi?
Ya zai ku je kuna faɗa da kafo don tsabagen ɗauko kai rigima? Haba da Allah. Me zai hana ka faɗa da kafo akan me?
Ai balar da ni aka yi ne, ba wai faɗa muke da shi ba, complain ne kawai muka yi saboda yan hakkin mu ana tattaure mana, shi yasa kawai kaga ma ba ana abu bane.
To waye to yi ma hakinka? Yanzu kai wani complaint din menene Turai ɗin nan? What's the big deal about it? Kai ma wata rana gaba ɗaya shikenan, in sun dawo sai ku tafi. Amma ban ga abin da zai sa ku ji kuna ɓata rai akan kafo ba. Kuma I'm warning you guys, ku yi a hankali, billahi lazi la ilaha illa huwa.
Ka gane, ba wai muka yi da shi ba.
To me kuka yi?
Ka gane, ai ba daɗi ne a ce an yi selection ɗin mutane daga cikin kuna tare, a ce an ware wasu, an rarraba su, ko kuma an baku.
Turn by turn ne, na yadda. Eh, ji haƙuri mana.
Dama muna da magana. Wasu kuɗi ne muke fara kawo. Kai na ba ka kuma san da su.
Ka manta ba kai ne kai ba kai mun waya kana complain an makalan ma da kayanka ba? To yanzu abin da yake kasa shine kafo zai yi magana, da yayi magana from the top, shikenan. Haba.
To cool down, mu tafi.
Ah.
Mu ji da.
Billahi lazi, rigima da kafo fa ba daɗi ba.
To ai ba rigima muka yi da shi ba.
To yanzu me ake ciki nan? Kun yi ajiya ne?
Ga hudun nan small god ne, ba za ka.
Na ji dai kun yi ajiya ne ana?
Je dai daga ciki ka gani kuma me.
A to ku yi ajiya ba, ku zo mu je na ya ni na dan big time.
Je na
Ba ka je ka dan murmure mana.
Wannan dan ƙaramin guest house ne. Ya kamata ni na fi so aiki zo su haɗa fitar da baki kwata. Wato nan ɗan ƙaramin baranda ne. So idan ka shiga wannan shine wani ɗan hanya zuwa wani 'yan matattakala. Ka san ina so saman zai zama just more or less like a garden.
Da za ka yi
Akwai wani sabon garden da ake za a kai ƙasa sama, everything za a shuke shuke, yes, a sama.
You see this guy, you are coming up. Ka gani?
Ai ka so.
Ya yi kyau.
It's going to be fully garden. Kawai dan abubuwa ne za a yi dan kawai wajen huta. Ba wani zancen
Na irin side plot, ba ruwanka, sai dai ka kwanci. Kana ta wasa.
Akwai wani ƙanina da na ba wani. Ai ina shiga sai na ji kamar an sa ni a keji.
Eh, to ai ba Eh, To ina ai ba state ɗinka ba ne yanzu ai.
Allah Allah nake kawai fito musu.
That's good. Ya yi kyau sosai.
A ringa canjo mana shi ina faɗa. Allah ba wani abu, za a kawo mota guda za ta kuma ba wani abu sai so akwai su da mun yi magana da yan mutane to ku dinga zuwa kuna
Maimakon a ce suna short kayan aiki. Wannan gidan ai
Sani, me ga? Me ga? Ah! Aisha, Sani, me wai?
Wace Aisha? Ni ba ka komai ba.
Ga ta nan.
Ha! Me aka ne? Wace Aisha wai?
Ga ta nan.
Wace Aisha? Zo, Sani. Sani, zo mana. Wace Aisha ne? Ban ga komai ba da kai. Zo mana. A'a.
Dan yanzu fa gabaki ɗaya in ga maka ya fara zare. Kawai muna zaune sai ka ga ya kalli bango, wai ga wance, ga wance, wai mata sai ki kallo a bango, ji ta ka san ya zabi.
Eh.
To yanzu na ga ya zo da kuɗi ban cikin wata jaka, dollars in gaya maka, ba fa naira ba.
Naji, na ji.
Dollars ne kawai da pounds, alaji, da riyal. Hey!
To yanzu wajen ɗauko kuɗin?
To yanzu abin da za a yi, so nake in ɗauko mana kuɗin nan ci in ya so ni da kai ƙasar nan.
Mu gudu mu bar gari. Shikenan.
Mu bar shi ya ta zarewa.
Wajen ɗauko kuɗin ba kya ganin akwai matsala?
A kakka da ma ba dala don kwanta kai ta bacci.
To Ina mayafinki? Yana mota? Ya sauri je.
Haba matar ɗan fa wannan.
To je ki, je ki, ki ɗauko ki yanzu ina jiran ki ba. Ina fa jiran ki yanzu.
Wai ki big boy, me yake damun ka ne? Gaya mun mana. Ta magana nan ka zauna kana ta wani laba-laba, me yake damun ka ne?
Matata. Ko da yaushe ita nake gani mafarki. Tana ta takura. Ni yanzu abin da nake so, ku zo ku bashi kuɗin ku da motocin, duk komai da komai, ku damun da matata kawai.
Wace mata ta ka? Wace mata ta ka za a dama da ita?
Ba wanda ya kashe ta kawai, ba wani.
Ka sha jininta.
Na sha jinin matarka.
A zuwa yanka hannu na a ɗauki jininta.
To ta yaya?
Ku da ita ni kawai abin nan.
Ka sha, na sha, na koshi. Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ta yaya? In za ka hakura ka hakura fa, babu ka da wani alternative yanzu. Matarka duk yadda aka yi ranta mai ƙarfi ne. Amma mu mutum nawa muka bayar? Na ba da nawa, duk wanda na bayar waye dawo yana damu?
Yanzu wannan kawai da abin da ba.
Get out! Me ke damun ka ne ne ne? Bari gaya ko idan na gaya kafo yanzu ma aka ce wai za a sama ma lafiya ko kana cikin problem. Dan na farko ba ka samu lafiya ba. Look at all this money da gidajen nan da motocin nan da kake da su, duk tafiya za su, sannan ka koma kwata. Alhaji, ka tsure kawai a zuke ka, ka tashi daga aiki. Yanzu idan aka ce a
Duk aka haɗa baki aka kashe mata ta, kai ka zuga ni.
Da mu aka haɗa baki dai aka yi maka polish, alhaji. Look at your skin yanzu, dubu fata jikinka, ka manta sanda muka ɗauko ka jikinka duk kaska, duk kaska, duk ƙyasbi. Kai, get out boy. Kana nan ba inda za ka, you are going nowhere. Amma Matthew, ka ƙara kama mu riga muka ce duk wani.
Ƙaunar ki ta yi sansani babu magani.
Tafaka, tafaka.
Ya sayi ba zo ki yo kula da ni.
Tafaka, tafaka.
Ki tauraruwa mai bani magani. To tallafi kar ki bar ni makiya su ji zan ji kunya.
Na san a sanadiyya ta haka ta same ki.
Wayo masoyi su yayi zagaye.
Tufuka, tufuka.
Da mamaye raina duk ya kewaye.
Tufuka, tufuka.
Ni da tsoka su ne ya gauraye. Ka so a ce ka zamanto miji garan na zamo amarya.
I will teach you a lesson.
Ka yi min lokacin ban san komai na rayuwa ba, yanzu ko idanuwa na sun buɗe. Wato gudu zaki ne?
Wai ka duba wannan bawan Allah, ka duba, wai shine wai yaron nan tsabagen rashin kunya, wannan Sani tsabagen rashin kunya. Wai Sani ya zo yana cacan baki da ni, ya ce wa kawai sai ya fita, wai fita zai yi, yana ganin matarsa yana yi wai. To ni ba ma ganin matarsa ne fi damuna ba. Ka duba, wai ni zai duba, wai har wannan guy din ya riƙe min riga. Mutumin da na ɗauko shi jikinsa duk karzuwa, mutumin da na ɗauko shi na zo ne polishing ɗinsa, na koya masa jin daɗi, ya kuɗi, ya ga duniya, wai shine zai zo yana ja da ni.
Kaga da nake gaya ma, ai ganin kake wasa ne, amma yanzu da yake fara ya fara a kanka, ai ga irin ta.
Ai ni ko yanzu ko right now abin da nake ganin yafi dacewa ai ko dole ne kawai mu san hanyar da zan san ma hanyar da zan bi kawai. Ni ba sai ba na san yadda zan da wannan guy din. Akan me zai neme ta Kai kuma fa.
kuma kai nake nema da Allah. Ka tashi ka haɗan da wannan shashashen mahaukaci, kawai sai ya riƙa doko min waya tsakar dare, wai shi yana ganin matarsa, yana ganin matarsa.
Kaji?
Me yasa ba zai bugo ma ba kai?
Kaji ko? To shikenan, fine. Shi yana ganin mata, ina jin mai yayi aura. In yana ganin matarsa, ni ba na ganin baby na. Kai kana ganin wani abu ne?
To kai ba zai bugo ma waya ba, ko kai ba zai bugo ma waya ba? Da ni matata na kai ta, ni me yasa bana ganin ta? Ai wannan ma rashin hankali, rainin mai hankali ne wannan.
To yanzu ni problem din wannan, ni abin da ya mun ruwa kai, wai har shi zai ringa riƙe mun jiki. Nace get out of my sight. Nace tsami kake yi. Duba yaron nan na ɗauko a kwata, na ɗauko shi daga ghetto, na yi polishing ɗinsa. Come on, that's the problem. Ka je ka samu mutum tsami, ka zo ka yi polishing ɗinsa, ya zo ya nemi wai ya ja da kai, wai ni zai riƙe wa riga. Can you believe that? Ni? Hey!
Ya kuke so a yau?
Fine and good, za mu je wajen Kafo, ya ce fita zai. Na gaya masa ga illolin fita, na gaya masa zai kwance, zai saki hanya.
Za a ce wasa kenan.
Dawa.
Come on, let's do this. Ba wani problem ba ne. This guy is from the gutter. Yanzu kuma we are taking him back to the gutter. What's the big deal about it? Ba wani problem. Kawai ya tafi.
Mu je so.
Da zai da kanka. Come on, come on. Haba dan Allah.
Wasa kenan.
Kada ka kawo shi kai sai ka je.
Amma dai ba da
Ba wai ta ina abin zai to shi kenan. Abin da ke so da ku da Allah, you guys should do me a favor. Idan muka je tare, Kafo zai iya haƙuri. Ba taɓa kawo wani ya ce zai fita ba. Saboda Abba zai dawo. Idan muka je muka ɗauko Abba daga airport straight, na gaya Kafo za a kira meeting. Muna kira meeting, mu je. Idan abin nan ya faru a sakwarkwata guy ɗin nan, shi zai koma bola. Daman that guy is from gutter. Let him go back to gutter. Who cares? Why damu? Ko ka damu ne?
Ko a taro.
Ka damu ne?
Finish.
Same with me. Da Allah, let's go, let's go. Magana nan na mun da. Gida Sani ya kawo matsalar cewa zai fita daga cikin, ba don komai ba saboda fatalwar matarsa tana bin sa, tana damunsa. Ya shiga wani hali yanzu. Ya ce ya haƙura, zai zauna da talauci da bala'i da masifar ƙari saboda ya sama kansa lafiya. Mai gida, Sani yana buƙata a zare shi daga wannan ƙungiya tamu.
Ahalan, kai ka san dokan duk wanda ya ce cikin mu yake so ya fita, kisa ne.
Mai gida, ina ganin tun daga Sani ya kawo uzurinsa, sai mu bari sai ranar taro, sai aike mu ya zo ya wanke hannayensa, ƙafafuwansa tare da kunyar kansa. Har Sani ya da wannan lalle ya tafi, ba zai taɓa dawowa.
To a kawo Sani ya samu ɗaya daga ciki.
An gama ne.
Ka wannan wankin za ka iya shiga cikin wani hali, ko ka haukace, ko komai zai iya faruwa da kai. Duk abin da ka mallaka za ka rabu da shi.
Wanne ka zaɓa? Sani, Sani, kake yi Sani, kai zaman ka Sani.
Ko talauci, ko hauka, ko kuɗi, wanne ka zaɓa? Ko talauci ko hauka, wanne ka zaɓa?
Kake yi, Sani, kake yi, kake yi Binto, yanzu wanda ka haukace da kuɗi.
Talauci fa ba kyau fa. Za ka talauce, za ka talauce. Ya. Ka yi gaba.
Ka tashi ka tafi, tashi ka tafi Sani.
Ta biyo ni.
Sinadari babban haske.
Sinadari babban haske.
Yau ranar hutu ce, yau ranar hutu ce,